Kuma a ce duk komai na ci ma baya arewa yake.
A arewa fa.
Ya kamata mu hankalta, mu gaya ma kanmu gaskiya.
To shi yasa hannunka mai sanda.
Dalili da ya sa na sa mata hannunka mai sanda kenan.
To haka yake, muna godiya ƙwarai.
Allah sa mu gane.
Kafin mu koma gun masu kallon mu da sauraron mu daga ƙarshe, kafin mu je ga masu kallo da sauraro, duk da akwai sauran waƙoƙin da za mu gani zuwa anjima.
Na'am.
In ka ga bidiyo mai kyau haka, ka kuma ga ka ji waƙa ta yi zwai-zwai, ga
Mm.
Mm.
costume ga menene, ƙila za a iya cewa akwai producer ko director.
Mm. Mm. Mm.
Su waye producer ko director? Su ma daga Kanan ne ko 'yan Kano sun baku aron producers da director?
Eh, a'a. A'a, duk abin da ka ga muna yi a nan jihar Kaduna muke yi, a Zaria kuma muke yi.
Na'am. Na'am.
Illa akwai waƙa guda ɗaya last guda biyu da na yi, su ne na yi su a nan cikin Kaduna.
Na'am.
Amma duk ayyukan da ka ga muna yi a Zaria muke yi.
Mm.
Illa iyaka da can 'yan shekara 2 da suka wuce dole sai mun je Kano komai.
Mm.
Amma yanzu tun da ka ga hanyoyin sadarwa sun yi yawa, ilimin kuma
Na'am, na'am. Mm.
Abin ƙara ƙaruwa yake.
yauwa yanzu ko da a can kake so a yi ma aikin kawai za ka tura ne a yi ma aikin da za a yi ma a kawo ma inda kake ka gama gyara abunka.
Mm. Mm. Waye daraktan ka?
Shi ne Musa El Gashash.
Musa El Gashash.
Mm.
Eh, wato Musa, to sai kuma producer?
Mm. Producer shi ne Mamson.
Na'am.
Mm.
To masha Allah.
Lallai.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Bari mu je ga masu kallo da sauraro, kun ji a wanda muke tare da shi a cikin shirin a yau, wato Auwal Ali Muhammad wanda aka fi sani da Auwal Yaƙini. Ya faɗi tarihinsa a taƙaice kuma da waƙoƙin da ya yi da kuma guda biyu da yanzu haka muka riga muka yi mishi tambayoyi a kai. Sabida haka yana da kyau idan ana tare da mu aka shigo sai a yi tambayar da ƙila mu ba mu taɓo ba ko kuma inda shi bai taɓa ba ko kuma kan waƙoƙin da aka gani aka kuma saurara. Lambobin waya mun riga mun ba da tun farko, akwai 09065143699, sai kuma 08145687333. Bari mu je ga mutum na farko a shirin. Hello. Alo.
Alo.
Halo,
Alo, barka da warhaka.
sama da kai MC Arewa,
Sama da kai ya special.
ya gari ya aiki?
Lahiya lau.
Ya special.
To da kai da bako wannan muku fatan alheri gaba ɗayan ku.
To
To muna
Muna
muna godiya.
amsa.
godiya.
MC Arewa, gaskiya wannan waƙa gaskiya ya jawo hankalin ƙasar nan akan yadda muke ciki a ƙasar nan yanzu.
Na'am. Na'am.
Wallahi wannan waƙa da ina sauraron ta ban san ma shi yayi ta sai yanzu da na saurara na ji ashe da ku da shi ma kuke hira.
Eh, sai kuma gashi ku kuma ba ku ce kun gode ba 'yan ƙasan ne.
Haba ai ni wannan waƙa ta riga ta ishe ni MC Arewa.
Shi gashi ya ce ya gode.
Na'am.
Gaskiya ne.
Wallahi wallahi da ni kun ta ganga maka Allah dai Ubangiji ya ƙara faɗakar da mu wannan waƙa ta zama na wa'azi.
Amin. Amin. Amin.
Na'am.
To amma ko ni ina tambayan bako.
Na'am.
Na'am.
Wannan ita ne bakan da shi ko dai akwai wata ta yi bakan da ko wannan ita ne?
To madalla.
Mm.
Ma ba ita ne bakan da ni da bata kan ita ne bakan da na gaskiya.
Tambayar da na yi ɗazu kenan.
To in ma shi ya ce yana da wata, kai dai wannan ita ce bakan damiyar ka kenan.
Eh, shi a wurin shi shine.
A ba ai wannan ita ne kan ni a wurina.
To masha Allah. Muna godiya.
Da fatan za ku tashi lafiya.
To madalla ya special.
To muna godiya.
Za ka ji amsa in Allah yadda. Bari mu ji wanda ke bisa layi kuma.
Mm.
Hello.
Alo.
Hello. Wanda ke layi muna tare da kai. Eh, to ina ga ya tafi bacci.
Ana mitin eh.
Eh, hello.
Salamu alaikum warahmatullah.
Amma wa alaikum salam wa rahmatullah.
Amin wa alaikumus salam wa rahmatullah.
Malam MC da Anti Sosis da shi wannan bakon namu, ina muku fatan alkhairi.
Na.
To muna godiya sosai.
Madalla.
Yau kuna tare da Abubakar Baban Amira da ke nan unguwar Mu'azu.
Abubakar Baba Amira, kwana huɗu.
Abubakar baban Amira. Ai fa kam.
Wallahi kwana da Malam Abubakar.
Kwana da yawa kan gaskiya.
Eh, gaskiya kam.
Wallahi to Allah tabbatar da alkhairi.
Amin.
To amin ya rabi.
Yawwa, to mun ji bako kuma gaskiya ni ma kaina kamar yadda dan uwa wanda ya sauka ya faɗi, ni ma ban san shi wannan waƙa ta kishin ƙasan nan ba.
Mm. Na'am.
Sai yanzu da aka sanya.
Mm.
To muna mai addu'a Allah ya ƙara ɗaukaka ya ƙara basira.
Amin.
Amin.
Amin ya rabi.
To ina son tambayar da zan ma bako a nan.
Mm.
Wannan waƙar da ya ma ƙasar tamu mai ɗanbin albarka, akwai wani ɗan tallafi da ya samu wurin hukumomi ko haka na aka zira mai ido?
Mm. Mm.
Ko kansila ya ce.
Eh, wato
Sai kuma tambaya na biyu, Malam Abubakar.
to.
Akwai waƙar da na ga ya ma wannan balahirar cutar nan, wai corona ko?
Na'am. Mm.
Mm.
Yawwa, to kafin yi wannan waƙar ya ji ya zauna da likitoci ne sun gaya mai illolinta? Na ga a cikin tashi ɗaya ne kawai ya abin da ya bugo ta kuma ya abin nan.
Mm.
Yawwa, kuma ta tafi lafiya lau yadda ake so. Da fatan za a tashi lafiya.
To muna godiya sosai.
To masha Allah, zai baka amsa in Allah yadda.
Mm. Baban Amira.
Eh, Baban Amira, eh. Hello.
Alo.
Alo.
Hello.
Hello, da wa muke magana?
Salamu alaikum.
Amin wa alaikumus salam.
Muna lafiya.
Lafiya lau.
Lafiya lau.
Ya gida, ya aiki?
To alhamdulillah.
Lafiya lau.
Yanayi kuma?
Alhamdulillah.
To ne maku barka da warhaka.
To muna godiya.
Muna godiya sosai.
Kuna magana da Nafi'u mai nama Barnawa Ifa'u.
To Nafi'u.
To Nafi'u.
Na ji wannan waƙar saboda duk da haka na shigo na samu shirin ana ban ji farkon abun ba.
Na'am. Na'am. To muna tare da wanda ya waƙar ne.
Barka da zuwa.
Na'am.
Ne ba barka da zuwa.
To
To madalla
Yana jin ka baƙo.
To mun gode ƙwarai da gaske.
To muna godiya Nafi'u.
Nafi'u mai nama. Hello. Alo. Wanda ke bisa layi muna tare.
Salamu alaikum wa rahmatullah.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barkan ku da yamma, barkan ku da aiki.
To barka dai.
To barka dai.
Yawwa, Buhari mai shago daga hanyar gasa.
To Buhari mai shago.
To Buhari.
Yawwa, ina ma bako fatan alkhairi da gidan gaba ɗaya.
Muna godiya sosai.
Yawwa, tambayan da nake so in ma bako, kamar yadda muka ji waƙa, waƙa ta yi. To amma ni tambayan da nake so in mai, shi cikakken ɗan Kaduna ne ko a Kano yake? Kuma tarihin shi ban ɗan ji sosai ba haka, bai ba da tarihin shi ba haka.
Baka ji mu farko ba.
Ya ba da tarihi, baka ji daga farko ba kenan.
Eh, gaskiya ban ɗan ji tarihin shi ba, ina so ya ɗan maimaita min da Allah.
To a maimaitawa zai biya saboda wannan sai dai ya faɗi cikakken ɗan Kaduna ne ko kuma ɗan Kano ne, zai baka wannan amsar.
Ya riga an riga faɗa, eh.
Alo.
Alo.
Eh, sani da aiki ha.
Barka dai.
Ne barka dai.
Yawwa, muna yi gaisuwa fa.
Muna ansa.
To barka dai ɗan gwari.
Yawwa.
Na'am.
Yawwa, tambayar mu ga bako ba wanda muna yi da bako da shi.
Eh.
Eh, wai muna magana shiga daga ciki, muna yi da shiga daga ciki da shi.
To. Kana nufin mai iyali ne?
Eh, muna yi shiga daga ciki da shi ba.
To madalla.
Allah sarki.
Eh, muna yi tashi lafiya ko?
To mun gode ƙwarai da gaske.
Allah ya sa, mun gode.
Bari mu amsa waɗannan tambayoyi kafin mu ci gaba da ɗaukan waya. Mutum na farko ya special ya ce yana son ya bayan fatan alheri da ma ya ce bakan damiyarka waƙa. Wace waƙa ce bakan damiyarka?
To zuwa a yanzu dai hakika ba ni da kaman ita waƙar Najeriya. Amma shi waƙa baka ga mawaƙi baka cewa wannan ita ce bakan Saboda fikira ce wanda Allah Subhanahu wa ta'ala yake saukarwa.
Kan damiyarka wacce mutane ne?
Yanzu haka ina tafiya misali, Allah yana iya saukar mun da fikira in yi waƙa akan kaza. Kuma ta zo tafi wannan ɗin, shi Allah ba yanda bai iya ba.
Na'am.
Don haka baiwar da Allah ya baka baka cewa kaza shine abun nan. Lallai. Amma dai zuwa yanzu dai ni ban san wata badda wannan ba.
Na'am.
Yauwa.
Kamar shi ma ya ce ko da ka ce ba ita ba ce, to shi ita ce. Ya riga ya yanke hukunci saboda haka.
Tambayar dai da na yi ɗazu kenan ce ita bakan damiya ce da ban ce ba.
A Abubakar Baban Amira daga Unguwar Ma'azu.
Na'am.
Ka amsa tambaya amma ina ga a gurguje za ka sake amsa mashi, ya ce wannan waƙa da ka yi ta Najeriya tallafi daga gwamnati ko wasu masu hannu da shuni?
Ba nairan kowa ba, ko na gode ma ni ba wanda ya ce mai.
To yanzu ni dai bari in fara zama mutum na farko, mun gode.
Ah, mun gode.
Eh, da waƙar ƙasa.
Ah, mun gode. Eh, mun gode.
Sai tambayar ta biyu ya ce waƙar da kai ta corona virus. Ya ce ka zauna da likitoci ne, duk da ita ma ka yi bayani, ka zauna da likitoci ne koko ya ji yadda kake faɗa abu yadda likitoci ke faɗi?
Ban zauna da likitoci ba, amma ni mutum ne mai kallon labarai da saurara. Don haka tun kan mata yawa a Najeriya na riga na ji bayaninta.
Na'am.
Kuma ga mawaƙi dama in zai yi waƙa abin da yake fara so ya ji shine labarin abu.
Na'am.
To in ya samu labari ya gama waƙa kawai.
Na'am. Nafi'u mai nama fatan alheri yayi ma da kuma addu'a ta musamman.
To ina godiya sosai.
Sai Buhari mai shago.
Na'am.
Ya ce kai ɗan Kaduna ne, cikakken ɗan Kaduna ne ko Kano, a Kano kake? Idan yana son ya san
Ni ɗan jihar Kaduna ne, an haife ni a ƙaramar hukumar Zaria.
Na'am. Kuma a can kake da zama?
A can nake da zama har yanzu.
To sai wannan kusan ya ɗaura tambayar ne akan tambayar da Buhari mai shago ya yi, wato ɗan gwari kenan.
Na'am.
Ya ce akwai iyali?
Ƙwarai kuwa akwai iyalai.
Na'am.
Lallai kam.
To ban sani ba ko tunda ɗan gwari ne, tunda ka ƙila ka burge shi yana ganin bari ya haɗa ka da wata bagwariya ko. Masu kallon mu da sauraron mu, muna tare da Auwal Aliyu Muhammad wanda aka fi sani da Auwal Yaƙini. Amma a daidai wannan lokaci kafin mu ci gaba da amsa tambayoyinku za mu sake komawa A cikin waƙoƙinsa mu sake jin ɗaya daga ciki. Akwai wanda ya ce wai gangar wa'azu, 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 gangar wa'azu.
Wa'azu, wa'azu, wa'azu. Mm, mm.
Za mu je mu ji wannan waƙa, idan muka dawo sai mu ji labarin ita ma wannan waƙa ta gangar wa'azu. Gare ka.
Allah ka yaye damuwar mu ka yi mana magani.
Beat Amjad Records.
Duniya na bani tsoro, ba abin da yake ɗorewa. Ba matabbata ba ce, ba gidan zama ba ne.
Gargaɗi na yi gargaɗi, gangar wa'azi nake dokawa, yau batun duniya a sannan abin yana da ɗarin caɓewa.
Gargaɗi na yi gargaɗi, gangar wa'azi nake dokawa. Yau batun duniya a sannu abin yana da darin caɓewa. Gargaɗi na yi gargaɗi, gangar wa'azi nake dokawa. Yau batun duniya a sannu abin yana da darin caɓewa.
Rabbana Allah gafuru, gare ka mun daɗa gurfanawa, kai da komowar halittu na gare ka abun bautawa, kai salati wanda ba adadi gaɗa hatudun dafawa, sada alayen gidansa da yau bazarsu nake takawa, ƙara yarda gun sahabu da sun bi annabi ba kaucewa.
Gargaɗi na yi gargaɗi, gangar wa'azi nake dokawa. Yau batun duniya a sannu abin yana da darin caɓewa.
Sallamar Islam nake muku ‘yan uwa masu saurarawa, yau da ‘yar tsaraba na zo muku baitukan da nake shiryawa. Ɗan uwa ban hankali ka ji zantukan da nake furtawa. Yau batu zan wanda na ji ga malamai masu yin faɗakarwa kan waɗansu abubuwa uku wanda yin su fa bai dacewa.
Gargaɗi na yi gargaɗi, gangar wa'azi nake dokawa. Yau batun duniya a sannu abin yana da darin caɓewa.
Wannan hadisi ne guda da na binciko shi nake feɗewa a cikin wannan kasidar taku wacce nake rerawa. Don tunatarwa gare ni da ‘yan uwa da abokai nawa. So nake Allah ya sani cikin waɗanda suke faɗakarwa. Don samu rabo a lahira ni da ku masu saurarawa.
Gargaɗi na yi gargaɗi, gangar wa'azi nake dokawa. Yau batun duniya a sannu abin yana da darin caɓewa.
Kun ga ha'inci da ƙarya shi ku alkawari saɓawa. Shugaba annabinmu ya yi hani mu bar su suna cutarwa. Yin su ne ke sa mutum ya zamo munafiki kui dubawa. Shi munafiki ko a lahira can kasan wuta zai zaunawa. Ko yana azumi da sallah hajji zakka kui dubawa.
Gargaɗi na yi gargaɗi, gangar wa'azi nake dokawa. Yau batun duniya a sannu abin yana da darin caɓewa.
To haka yake, barkanmu da dawowa kuma barkanmu da shaƙatawa da wannan faifai mai taken gangar wa'azu. Na'am.
To wannan gangan wa'azu ko?
Mm, na'am.
To shi nake so ka mana bayani ita kuma akan ta wannan waƙa.
Shi gan ita asali akwai waƙar gangan wa'azi wanda muka yi muke a makarantar zaure, wanda da yawa masu ɗan shekaru na baya sun san da shi asalin littafin. Abin da ya sa na yi sha'awa na ɗauko wannan suna shine ita shi wancan ta yi tsokaci ne da abubuwa wanda za su iya faruwa ƙarshen duniya da irin wani taziri dai da wani abun nan haka. To abin da ya sa na zaɓi na ɗauko sunan nasa shine tunatarwa da 'yan baya da wasu suka manta. Dan daga baya ma har wasu suna ganin kamar tatsuniya ne, amma an kai karatu kuma sai ka ga duk abubuwan da ake faɗi a wancan littafin hadisai ne da ayoyi ake fassarawa.
Mm.
Mm.
Shi ya sa da na ɗauko ta sai na ni kuma sai na ɗau hadisin salasun man kunna fihi fa huwa munafiqun, sai na fassara shi da waƙar.
Mm. Na'am. Akwai ɗaya daga cikin abokan aikinmu, Shu'aibu na Jume, da shi ma ya tambaya.
Lallai kam. Na'am.
Ya ce muryan sai ga Muryar mace. Kuma sai ga 'yan matan, ya ce su wayannan matan su suka yi waƙan muryar su ne ko ya abin yake?
A'a, su suna hawa murya ɗin ne. Salon wanda suke muryan daban.
Na'am.
Su dai nasu hawa ne.
Su wanda suke muryar ba su amma tare kuke zama a studio a yi waƙar?
Yawwa, Da su.
Wayanda su mai muryar misali.
A'a, ai yanzu zamani duk ya wuce yanda kake tunani. Yanzu sai in tura Ingila ma a yi mun abin da nake so a yi mun, a sawo mun shi a wuni ɗaya, in gyara abin da nake so na gyara.
A turo ma.
Ta waya.
Na'am. To haka yake, masu kallon mu da sauraron mu, muna tare da Awwal Aliyu Muhammad wanda aka fi sani da Awwal Yakini. A daidai wannan lokaci za mu sake komawa gare ku domin ci gaba da tambayoyi, a inda kuma shi zai ci gaba da wato ainihin amsa tambayoyin taku. A lambobin wayan guda biyu, 09065143699 da kuma 08145687335.
Alo.
Hello.
Assalamu alaikum.
Amin wa
Alaikum salam.
Kyauta, barkan ku da aiki.
Barka ka dai.
Yan siyarwa ya aiki, ya ƙoƙari ya jama'a.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Alhassan Aliyu, ni baki kantin sauƙi ka sarfula Manto.
Muna tare da kai Alhassan Aliyu.
Dan garinmu ya abokin zama, barka da ƙoƙari, barka da zuwa.
Ya barkan mu dai.
Dan kan sai mu ce ma jinjina a gare ka, barka da ƙoƙari.
Ina godiya sosai.
Dan wayannan fitattun waƙoƙi da kake fitarwa, ba abin da za mu ce ma sai dai Allah ya saka da alkhairi, kayi koyi da Ladan Abubakar Ladan Zaria.
Ina godiya sosai.
Dan sai mu ce Allah ya saka ma da alkhairi, Allah ya gafarta wa magabata.
Amin, amin.
Dan ni ta roƙon da zan ma mana Awal, ka taɓa waƙa akan wannan babban masarauta ta mu ta Zazzau? Ko baka taɓa ba, ko akwai niyya? In akwai niyya a tabbatar an yi ta, kamar yadda na ga kana yin waƙa kana tabbatarwa ana duba ma waƙoƙinka.
To zai ba da amsa.
Masarautar Zazzau kaga akwai hakimai masu daraja, akwai tarihin Amina, a ɗaukake su lallai lallai a waƙar ka za su iya kai wannan matsayin insha Allah. Alhassan Aliyu Riba ki manda mu huta lafiya.
To muna godiya Alhassan Aliyu, in Allah yadda zaka ji amsar tambayanka. Hello.
Alo.
Alo.
Ana miki.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikumus salam.
Barkan ku da aiki.
To barka ka dai, da wa muke magana?
Suna na Basiru mai shago da cikin.
To Basiru mai shago.
To da ko muna barka da gaskiya wannan aiki da kake yi.
To ina godiya sosai.
Don wannan faɗakarwa da kake gaskiya abu ne mai kyau.
Na'am.
Gaskiya.
Kuma gaskiya al'amari.
To wai ranta ya ɓaci.
Basiru mai shago, wayarka tana shaƙewa fa.
Rai ya ɓata mata rai.
Basiru mai shago.
Yana ƙara
To ya ma yi ya yi ribas.
Alo.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikumus salam.
Bukar MC Arewa, ya aiki?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Ya iyali?
Alhamdulillah, masha Allah.
Anti Kyauta, ina maki fatan alkhairi ke ma a wannan lokaci. Sannan babban bako shi ma ina mashi fatan alkhairi, ina tare da ku.
Ina godiya.
To muna godiya sosai.
To ni gaskiya zan dan yi tsokaci ne akan waƙa da yayi da wakan Corona da wakan Najeriya ƙasa. Kuna magana da Alhassan Tato da ke garin ku kuma ke zaune, na manta abuwa.
To Alhassan Tata, muna jin ka.
To gaskiya ya kamata mahukunta irin waɗannan bayin Allah su ne ya kamata gwamnati ta zo ta taimaka mashi irin wannan gudunmuwa, tunda kaga akan ware kuɗi a ce an tura kaza, an tura kaza don a wayar ma mutane da kai. To ga fa inda sako dama yake tafiya yanzu yanzu ya shiga lungu kwararo kwararo, musamman duk wanda ke tare da irin wannan kafa mai albarka. To zai yi wahala ka ce zai jin irin abubuwa da ke faruwa. To gaskiya muna kira da mahukunta ga irin bayin Allah da ya kamata a zo a ƙarfafa su, don su ne saƙon su ke kishe da wanda ke tare da gwamnati da wanda ke kauye da wanda ke ina da ko ina, duk sako yana isa. To muna kira da mahukunta don Allah, irin mutane bayan Allah wanda suke ba da lokacinsu su kira akan a wayar ma jama'a da kai, to mahukunta da Allah da so su taimaka ma irin su. Da fatan za ku tashi lafiya daga Alaƙar ta.
To madalla Alhassan Tata ya da zan ce to ai tun daga Zaria wani lokaci kan zo Kaduna ya yi shooting bidiyo ko abin nan, ai da Alhassan Tata ya ce to ga makullin mota ko.
Allah su.
Hello.
Gaskiya ne, lokaci ne.
Amin wa alaikumus salam. To barka ka dai.
Alhamdulillah, abin da nan Fulani na kan lafi da yamma da alheri nan.
To baban gida dan Fulani.
Gaskiya ne na ji hakan nan, gaskiya ni kawai matan biyun nan kaga ta gwaro wannan gaskiya ba ta ja hankali na ba, kamar wallahi kamar ta biyun nan ta an dukan da sanda ɗin nan.
Hannunka mai sanda, na'am. Me yasa ta jawo hankalinka?
A cikin waƙan na Waƙan nan ba tun yau ba, wallahi na neme ta ma ban ma samu ba ne, ni inda ma same ta ma ban ma samu ba.
To sai kuma yau ga ka ga mai waƙan ma ba ma waƙar ba.
Ai fa ka ji shi ma.
Yanzu kuma ina son da Allah mai waƙa, ina zan sami waƙan nan? Ina dan ina buƙatar ta. Kaga kamar inda a can in ka bi ta kusan ƙarshen waƙar. Inda ya burge ni, inda aka ce a zo daji da Fulani a kan ne zuwa ƙwace mana shanu.
Ye, wato ya taɓo Fulani ya Ita ce wato ya taɓo gefen ku kenan.
Gaskiya. Eh, gaskiya ne.
Eh, gaskiya gurin nan ni da kai da Allah ya taɓo mana inda mana kaikayi.
Ka san so so ne.
Na'am.
Eh, gaskiya ne.
Eh, kamar gaskiya a cikin waƙan nan, kamar dukkan ni dai waƙar ta yi ma, amma tsakanin da Allah ba mai hannunka mai sandan nan ya ce a je daji kuma baran ma ba maharan nan ba su zuwa su. Sai arewa suke tsayawa.
Na'am.
Don mu manyan arewa mu me suke yi a cikin waƙar da yake faɗi? Da Allah ina tambaya da Allah ba ko ina zan sami waƙa na waƙoƙi shi.
Na'am. Na'am.
Zai gaya maka.
In kuma da inda zan same su, da Allah muna buƙatar lambar wayar shi.
Na'am, to shikenan zai faɗi insha Allah.
Eh, da ƙarshe a tashi lafiya.
To madalla.
Mu ɗauki na ƙarshe ko saboda ya bayani.
Eh, bari mu ɗauki na ƙarshe. Hello.
Alo.
Hello, salamu alaikum.
Amin wa alaikumus salam.
Dan wanda yake.
To ya sauka lahiya. Barka da warhaka, a gurguje kai ne na ƙarshe.
Lokaci.
Barkan ku da yammaci kana jiya ba.
To barka ka dai.
Dai.
Na'am.
Allah sarki.
Alhamdulillah, ni kuma suna na Sama'ila bai dace gaba da alheri ta hanya Abuja kuma da gidan bare bayan Najeriya.
Yaron su dai.
Gaskiya ne.
Yaron dai, yaron su dai.
Gaskiya ne.
Yaron su dai.
Muna jin ka, lokaci.
Ina wannan bako fata alheri, Allah mai da shi gida lafiya.
Amin ya rabbi.
To tambayar da zan mai, na ji kamar yamma wannan cuta waƙa ko?
Eh.
To me ya ba shi sha'awa ko kuma dai me ya ba shi wani abu da ya mai da wannan waƙa?
To madalla.
Gargaɗi ne yayi ai.
Fata alheri, ku tashi lafiya.
To madalla.
To mun gode.
To.
Dama na ƙarshe.
Eh, bari mu je ga tambayar mutum na farko da ya tambaya, Alasan Liberty, ya ce ka taɓa yin waƙa wa masarautar Zazzau ko za a yi?
Eh, na taɓa yi ma hakimin dai masarautar, amma ban taɓa ma ita masarautar ba.
Na'am.
Amma kamar yadda ya yi magana, fiye da shekara 2 akwai waƙar da ina nan ina rubuta.
Na'am.
Nan da shekara 1 ma ba lallai ta fita ba saboda ina bincike ne akan ta.
Ana bincike akai, ana rubuta.
Ina bincike.
Gaskiya.
Dan har sai na je Neja ma akwai wani abu na masarautar da yake Neja, ina so in je wajen insha Allah.
To Allah Ubangiji ya tabbatar da alheri. Allah ya sa muna.
Allah ya tabbatar.
Amin.
Eh, a Basiru mai shago ya kira amma ba mu jinsa sosai. Sai kuma Alasan Tata ya ce shi jawo hankali ya yi ga gwamnati. Ya ce saboda irin wannan waƙa da kai ko kuma waƙoƙin da kake waƙoƙi ne wanda mafi akasari gwamnati sukan ce akan biya, akan ware wasu kuɗi na wayarwa al'umma kai.
Ya kamata a tallafa mu.
Ya ce to ga wata hanya mafi sauƙi da kake bi don wayarwa al'umma kai, saboda haka yana kira da gwamnati da masu hannu da shuni.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Sai Babangida ɗan Fulani shi kuma magana ya ce wannan waƙa yadda zai samu, ya ce domin ka yi magana kan Fulani wanda su kuma Fulani ne a kusan abin da ka faɗa kusan abu ne wanda yake faruwa da su, a kuma babu wanda yake sauraron hakan. Sai ga ta ka yi bayani a wannan waƙa taka kusan ka sanar da gwamnati kenan. Ce yana son yadda za a iya samu waƙar da kuma yadda zai samu namban ka inda hali.
Eh, shi inda zai samu waƙa zai iya samun ta a Auwal Yaƙini TV.
Auwal Yaƙini TV.
Eh, YouTube channel kenan.
Na'am.
Ko kuma akan numban waya na, ga mai buƙata zai iya magana ta WhatsApp sai in sa mai.
Na'am. To.
Ita ce 080 66 20 17 44.
Na'am.
In sha Allah. In dai aka yi magana ta nan za a iya samun Allah ya yarda.
Wato namban WhatsApp ɗin ita ce 080 66 20 17 44 ko kuma Auwal Yaƙini TV a YouTube.
Eh, yauwa. Eh, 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 TV YouTube channel.
Mutum na ƙarshe Sama'ila Bahilla ce cewa yayi duk da ka amsa tambayar matan a baya COVID-19 wato corona da kai mawaƙa, ya ce me jawo hankalinka duk da ka
Shi duk abin da kake na kishin ƙasa, ƙasar da kake ƙasar da kake ne. Duk abun da zai shafi mutanen ƙasarka, wani yana da al'ada in ba a rediyo ya ji abu ba kowa zai faɗa mai ba zai yarda ba.
Na'am.
Ƙwarai kuwa.
Wani kuma in ba mawaƙi ba ne ya je ya faɗa ba shi ba zai yarda ba. To don haka da faruwar abun muka yi gaggawa cikin kwanaki 3 muka saki audio muka saki bidiyo.
Na'am.
Saboda mu ma mu taimaka ƙasar mu ce. Duk abin da ya shafi ɗan ƙasar mu ko mun nisan shi ya shafe mu.
Na'am.
Ƙwarai kuwa.
Yauwa shine dalili.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Daga ƙarshe, kira da kake da shi ga al'umma musamman masoya da kuma sauran jama'a.
To masoyan mu muna musu fatan alkhairi, kuma kamar yadda suka sani muna nan akan ainihin aƙidan mu ta duk abin da muka ga zai shafi ɗan ƙasa ko wani abu na ci gaban ƙasa za mu kira a kan shi.
Na'am.
In kuma na koma ta ɓarayin 'yan uwana mawaƙa, a kullum ina cewa a daure a kyautata harshe, saboda ko ba komai mutum yakan duba gaba. In ma ba za ka yi haka ba, to kai ma 'yan uwanka adalci, saboda dukkan abin da za ka yi wani yana nuna tarbiyyar gidanku ne, wani kuma ba wai tarbiyyar gidansu shine ya tsara abin. To don haka dukkan abin da mutum zai faɗa a harshen bakin shi, ya tabbatar ya faɗa alheri, don ko ba shi wannan abin zai yi tasiri. Don haka yana kira ga 'yan uwan mawaƙa, duk soyayya gaskiya ce, duk da an raja a waƙa soyayya ba na against ɗin haka, amma dai duk waƙar da mutum zai buɗe harshe yi, to ina kira ya tsaya ya tsaftace harshe. Yawa shine kira.
To masha Allah, muna godiya. Akwai wato waɗanda suka taho tare da shi Awwal Yaƙini, wato akwai Musa Sa'ad El Gashash wanda darakta kenan, sai kuma Ibrahim Abubakar producer kenan. Don mu ne muku fatan alheri da fatan za a koma gida lafiya. Awwal Yaƙini, muna godiya ƙwarai da gaske. Kamar yadda ya faɗi, waɗanda suke son waƙarsa ko kuma suna da wata magana da za su yi da shi, za su iya lalabarsa ta WhatsApp kenan, ga namban wayan 08066201744, ko kuma Awwal Yaƙini TV a YouTube kenan. To Allah ya sa mu dace. A madadin wanda suka sada mu da ku daga rediyo, muna da Abdulrashid Abdullahi Hasken Waƙa, a talabijin kuma muna tare da wato Abdullahi Tsohon Ango aka Boss kenan, sai kuma Sha'aibu na Jume mai na'urar ɗaukar hoto. Shugaban shiri Iron Lady kenan, sai kuma jami'in shiri Duk a madadin su, sunana Abubakar Aliyu.
Aisha Haruna. Abdulmalik Baba Ahmad. Ahmad Kyautis na muku fata alkhairi, Ubangiji Allah ya sada mu da dukkan alkhairinsa. Muna godiya sosai.